Duk wanda yake PDP yanzu ba zai gaya min PDP, duk wanda yake APC ba zai gaya min APC. Amma na shiga na ga ba gurin zama ba ne, aƙidar su ba mai kyau bace, niyyar su da aikin su ba mai kyau ba ne, shi yasa muka samu kanmu a inda muke a halin yanzu. Kuma idan ba canji aka yi ba, ina tabbatar maka da cewar wannan ƙasa sai an shiga matsalar da kowa baya zato. Kai takwas a tara da 16 daidai take da matsalar da muke ciki a ƙasar nan.
Wani hali ake ciki game da kwamitin yaƙin neman zaɓe da sauran jam'iyyu duka sun kafa, kuma an bazama ana ta yaƙin neman zaɓe? Wani hali ake ciki a NNPP?
To, mu muna nan muna tsarinmu, kuma za mu fito da shi nan da lokaci kaɗan. Kuma za mu fito da tsari wanda ya bambanta da tsarika wa'anda suke wannan mutanen suke. Duk wani wanda ya shiga takara, ko mai lafiya ko mara lafiya, zai ce da ku za mu kawo muku ruwa, za mu kawo muku wuta, za mu yi kaza, za mu yi kaza, ya iya faɗa ka ji, wani ma baka san abin da yake faɗa ba, kawai sharholiyarsa yake. Duk wannan muna jin su, muna kallon su, kuma 'yan Najeriya su ma suna jin suna kallon su. Mu abin da za mu fito, za mu fito da tsarin da gashi za mu yi kuma ga ma yanda za mu yi.
Yaushe za ku fito da kwamiti ɗin?
Nan da 'yan kwanaki kaɗan.
Takamaimai kamar yaushe?
Mun gama nan da ɗan lokaci kaɗan.
Amma wasu na cewa kamar kama kara, yayin da sauran jam'iyyu tuni sun gama tsarawa kuma sun shiga jihohi.
Ai na ba ma son sata amsa ne. Ai mu jira muke sun gama shirman su. Duk wannan da kake gani, wannan jama'iyyar ni nake gaya maka, mu muka yi su, mu muka yi PDP, mu muka yi APC. Kuma tun da muka zauna muke ƙoƙarin mu yi su, ba mu taɓa tunanin za su kawo su lalata ƙasar nan kamar yadda suke haka ba. Saboda haka zaɓen da za a yi shekara ta 2023 zaɓe ne tsakanin waɗanda suka yarda da abin da ake yanzu kuma suke so a ci gaba da shi. PDP ba za ta canja ba. Ai na dawo daga APC na da PDP. Shi yasa yanzu kaga suka yi bari na fita daga cikinsu, sai yanzu suke cizon yatsa, suka yi bari Peter Obi ya fita daga cikinsu, suka yi bari gashi nan Wike yana ta wutsul-wutsul zai bar su.
Amma kai ma baka ga wasu za su ce kamar kayi bari ka fice daga cikin nasu?
Wani bari ne? Kana ganin mutane suna ta shigowa kullum kwanan duniya, kuma zargi da sharace-sharace ba abin da ba za a yi ba. Wasu ma sai su ce wannan rubabbun jama'iyyun wai zan je in janye in bawa wani. Ta ina to? Akan dalilin me? Duk wannan mutane sun rasa yadda za su yi. Shi sa ma suka kafa tarko a Kaduna. In je a ce an duba takarduna, na yi magana, amma dai daga ƙarshe sun duba sun ga abin da ake so a yi shine ga wannan ɗan takara shi ya fi cancanta. Akwai wanda fa suka kafa jama'iyya irin wannan na Ahmadu Bello. Su ba san ma Ahmadu Bello ba, ba su san ma abin da ya tsaya ba. Inda sun sani, mutanen da suka gayyato ma suka zo a wannan inta wannan abu da ba su kawo su ba.
Amma takamaimai me yasa kake zuwa Kaduna gayyatar wannan dattawan Arewa? Me tarkon?
2019 wannan mutanen su suka je Port Harcourt cikin dare. Duk wanda ya taho zaɓen mu suka ce Arewa ta yanke hukunci. Wace Arewa? Ba inda aka zauna a Arewa, wai su ne Arewa. Kuma idan suka ci gaba da wannan abu sai an fatattaka wannan tsarin na Kaduna, domin ba shi da wani amfani a inda yake haka.